Matsalar wannan matar wadda ta zagi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har ma mutane suka kashe ta a makarantar Shehu Shagari College of Education, Sokoto. Babu shakka mun faɗi kuma mun ƙara faɗi, duk wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma aka tabbatar da ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kada a jira komi, a kashe shi. Bai da wani hukunci wanda ya cancanta face kashi. Manyan Najeriya da ƙananan Najeriya gabaki ɗaya mu sani, babu wanda ya kai girma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ba mu taɓa amincewa ko ba mu taɓa yarda da wani ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan tunda yana zagi Annabi, kun ga abin da ya faru. Mutane sun tsoma baki, ana ta maganganu, magana ta bi duniya ko ina, duk inda ka buɗe ta midiya abin da ake tattaunawa kenan. Shin wannan matar ita kaɗai aka kashe cikin garinmu ko kuma cikin garuruwanmu? Ku kalli mutanen da ake kashewa a cikin Sakkwato ɗin ma. In ka je gabacin Sakkwato, wuraren Gwaranyo, wuraren Isa da Sabon Birni da sauransu, ga ƙauyuka na ana korewa, ana wulaƙantar da su, ana kame mutane, ana karɓar kuɗi, amma ka ji tsit, babu BBC, babu CNN, babu wani wuri, kowa ya kama baki an shiru, tunda dai rayuka awaki ne ake taɓa na musulmi Allah, su hukuncin dabbobi gare su. Amma tunda wannan arniya ce kuma ta zagi Annabi, kuma ga hujja tabbatacciya tana yawo ko ina, mutane suna ji, kaji an fito ana ta ala wadai, ana ta me, kuma ana ta yaɗawa, har ma ana jiyo labarin ana ƙarya, wai ta ce wai Jesus shi ke ba su sa'a su ci jarabawa, menene da makamantansu. Ga magana yadda take, ta ambaci Annabi sai da ta kuzuzzuɓa kalmar zagi mafi muni, sannan ta afka ta ga Annabi. Sannan har wani ya buɗe baki ya ce na da wata kalma wadda zai faɗi. To mu in an taɓa Annabi, idon mu rufewa yake yi. Ba mu da wanda muke so kamar Annabi. Mun saba ganin ana kashe mutane cikin siyasa, mun saba ganin ana kashe mutane cikin al'amura na duniya daban-daban. Zanga-zanga 'yan SARS an kashe mutane, menene an kashe mutane, amma ka ji shu. Amma tun da Annabi ne aka zaga, wanda ba su san daraja te ba, ba su san kima te ba, ka ji an taso a ɗauki mataki, a yi ɗauki menene. To a fara ɗaukan mataki ga masu kashin mutane gabashin Sokoto, masu kashin mutane Zamfara, masu kashin mutane Kaduna, Katsina, Niger, Kebbi State. Ga su Bello Turji nan suna yawo, lafiya lau suna yawo, jinin mutum nawa suka zubar? Wani mataki aka ɗauka? Sannan mutanen kudancin Najeriya sun taso, rashin imani ne, rashin menene, musulunci addinin menene, addinin menene, addinin, suna ta kuwace kuwace kan musulunci. To kada ma ku tsaya ku saurare su. Mutanen da ke kisan ɗan adam kan ya saci burodi na ₦200, za a sa mai taya, a zuba fetur, a kunna mai wuta, mutum dubu nawa suka kashe a haka? Me aka yi? Ka gani ga CNN? Ka gani ga BBC? Su waɗancan da suke kashewa ba mutane ba ne? Ba iyayensu suka haife su ba? Akwai wani bidiyo kwanakin baya da ya yawo, sun ɗebe kan Fulani mutanenmu, sun aje, sun hasa wuta, ga wani suna ɗarme da shi, shi ma kashe shi za su yi. Suna faɗin su ke yi. Me aka yi? To tamu rayuwar ba ta da daraja ne ko ba ta da kima? Duka dai ba a yi komi ba, sai dai wannan da ta zo cikin garin Sakkwato, birnin Ɗan Fodiyo, ta shaƙi iskan daɗi da iskan Wadata ta ga cewa tana da damar da za ta fitowa ta kwafta ma Annabi irin wannan zagin. Ita ce ke da ‘'yanci, ita ce ke da mi. Sannan muna kira ga ƙungiyoyin human rights, Amnesty International, menene, su fara komawa Gwaranyo su ƙwato haƙƙin waɗanda aka kashe. Ko su ba su da right, su koma ga su Illela nan duka an taɓa mutane har cikin yankin Gwadabawa.